Li'aduwwihim la yadurruhum man khalafahum. Duk wanda ya saba musu ba damuwarsu ba ne. Dan kai ka zo ka ce ba za ki addini ba, wai a wallahi ba zan musu Malam Ibrahim ba, su as-salafi, a ni ba hanyar ɗaya su as-salafi ba, ni na ƙi bin ma addini ne dan in bata musu rai. Wasu akwai da suke haka kawai, tun da dai wane yana bin aqidan, to ni ma ba zan ba aqidan ba. Shi ne ma'anar la yadurruhum man khalafahum, duk wanda ya saba musu wallahi bai cutar da su. Idan muka je ba sai na fassara ba a gurguje saboda yanayin lokaci. Allah ya ce mene? Ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dini. Me Allah ya ce? Fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Idan kai ka ce ba za ka tsaye da sunna ba, ko ma gida ka kwanta kana zaune, idan baka yi wasa ba ɗanka ko jikanka ko na ƙasa da kai sai ka ga ya ɗaga sunna kuma Allah ya taimake shi. Saboda haka muna ƙara kiran ku, ku yi haƙuri, ku daure akan wannan sunnan da tafarkin har ku haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan tafkinsa al-haut al-kawthar. Ina ba ta gano wannan qadiyar da kyau ko? Na'am. To shine yake cewa la yadurruhum man khalafahu hatta ta'tiyahum as-sa'a, har sai as-sa'a, in ma kace mutuwa, in ma kace tashin kiyama, sai ta zo ta riske su. Wa hum ala zalika, suna kan irin wannan tafarkin. Wal muradu bi hadhihi al-isaba, malin sai ya ce abin da ake nufi da wa'annan jama'an su ne Ahlus sunna, ma'ana Ahlus sunna at-ta'ifatul mansura, jama'an da ake taimakawa, atba'ul manhaj salafi, mabiyan wannan tafarkin ta salafiyya, wal baqiya, kuma waɗanda suke saura suke wanzuwa, al mustamirra, waɗanda suke ci gaba, hatta takuna akhiruha, har na ƙarshen ta kasance tilka allati takunu ma'a Isa alaihi salam, wanda za su kasance tare da annabin Allah Isa alaihi salam. Wal muradu bi amrillah, abin da ake nufi da al'amarin Allah can da ya ce aw ya ati amrullah, ai shine hububu tilka rih, bugowar wannan iskar da za ta zo ta shiga cikin hammatan ma'ana mu'minai, allati ta'khudhu ruha kulli mu'minin aw ruha kulli mu'min, wanda za ta karɓi, za ta ɗauke ran dukkan wani mu'mini wa muslimi da musulmi, ba'da Isa alaihi salam, bayan annabin Allah Isa alaihi salam. Mun gane wannan ko? Wannan dalili kenan na uku. Malai ya ce dalili na huɗu, ma rawahu Ibn Majah wa Ahmad an Abi Utbah al-Khawlani wa kana qad salla al-qiblatayn ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala. Muna ganewa ko? Zai ce wannan hadisin da ya tabbata aka ruwaito daga as-Sunan na Ibn Majah da Musnad na al-Imam Ahmad daga Abi Utba al-Khawlani. Ya kasance wannan Abi Utba al-Khawlani yana ɗaya daga cikin sahabban da suka yi sallah wato al-qiblataini a sanda annabi yana kallon Baitul Maqdis. Allah ta'ala ya saukar da aya cewa fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Annabi ya juya ya ci gaba da kallon Ka'aba. Yana ɗaya daga cikin mamun da suka yi sallah tare da manzon Allah a wannan guri. Muna ganewa ko? Yake cewa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yasalu Allah, Allah madaukakin sarki ba zai gushe ba, yaghrisu fi hada ad-din gharsan, yana dasa wani dashe. An san dashe ko? Yana shuka wani ma'ana iri. Idan misali mutum ya je ya ɗauki iri ya yi shuka, ana cewa gharasa gharsan, ko bishiya ko itaciya ka je ka shuka. A gani ko? Duk abin da ka shuka ai kana buƙatar ya taso ya yi ‘ya'ya ya ba da ainihin afima. An gane ko? To Allah Maɗaukakin sarki ba zai gushe ba yana dashe a cikin wannan addinin, yasta'miluhum fi ta'ati, wanda Allah yana amfani da waɗannan bayan gurin yi masa da'a. Idan ka duba 'yan kasuwa, ɗan kasuwan da ya riƙe amanarsa, za ka ga cewa a yana bin Allah Maɗaukakin sarki ne. To wannan amana da rashin tatfi da rashin tauye mizani da yake yi, wannan baya yin ɗa'a cikin addinin Allah? Yana yin ɗa'a cikin addinin Allah.
Ina ba ta mun gane ko? Ga sahabban manzon Allah da suka dinga yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Idan ka duba irin su Sayyidina Abubakar, irin su Sayyidina Umar, menene Allah yayi? Allah sai da ya siffanta su ya ce sibghatallah. Eh, wannan baptisma rini ne na Allah. Wa man ahsanu min Allah sibgha, wa ya fa Allah kyawun rini? Ai an ce 'yan Ghana sun iya rini ko? Ba ku iya rini ba? Me ake kiran rini, malam? Dye ko? To wane ne a duk duniya ya fi Allah kyawun rini? Kaga cewa ka duba sahabban nan, mun karanta a baya, maƙiya juna ne, suna fada, suna dukan junansu ko? Allah ce wazkuru ni'matallahi alaikum in kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Nayi imani idan ka duba su as-salafi, ka duba ƴan uwansa, sai ka ga cewa da kila fada ake, kila wancan ya kama wancan shehin, wancan ya kama kaza, wancan yana ganin kaza, kila wannan shi yana ganin ga rayuwar shi kawai a bashi rayuwarsa. Amma da addinin Musulunci da sunna ta zo, ya fahimci sunna, sai ya gano wannan ahlus sunna ne, wancan dan uwana ne, ai dukkan mu ƴan uwa ne, mun zama ƴan uwa. Abin da ya taba ni ya taba shi, abin da ya taba shi ya taba ni, ko ba haka bane? Ba zama ƴan uwan juna ba? To haka sunna take tafiya. Ban sani ba ko an fahimce ni. Na'am. To wannan kenan. To saboda haka malam suke cewa Allah yakan sa su irin su sai na Abubakar. Akwai yaƙin da ba zan iya tuno sunan yaƙin ba, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je za a yi yaƙin nan, Annabi ya daga hannunsa yana ta addu'a: Allah ka ba mu nasara, Allah ka sa mu ci nasara, ya Allah, idan aka kashe waɗannan mutanen, ka sani cewa a doron ƙasa babu wani musulmi sai su, wa za su bauta ma? Annabi yana addu'a yana kankan da kai, Allah maɗaukin sarki ya ba su nasara a wannan yaƙin domin su ci nasara. Haka ce har mayafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Sayyidina Abubakar yana zuwa ya ɗauko mayafin nan ya lulluɓa ma manzon Allah, ya sauke hannun manzon Allah, ya ce: ya manzon Allah, ko matsaya ce cikin al'umma ya addu'an nan Allah ya amsa, a fara yaƙi kawai. Sahabban manzon Allah kenan ridwanullahi alaihi. Shi yasa kaga a can wajen da Malam Ibnu Mubarak ya ce mana kana neman makaryata ka samu yan Shi'a ka gama. Akhbathun nasi fil alam, mafiya munin mutane a duk duniya. Dan Taimiyya yayi gaskiya da ya ce inda a dabbobi ne jakuna ne, idan da kuma a cikin tsuntsaye ne ungulu ne, saboda lalacewarsu da rashin mutuncinsu. Ya ishe ka kyama ga shi a cewa asas ɗinsu daga Yahudawa ne, Abdullahi ibn Saba al-Yahudi. Allah ya sauƙaƙe. Malis yake cewa dalili na biyar, ma rawahu Abu Dawud wal Hakim fil Mustadrak, hadisin da al-Imam Abu Dawud da Hakim ya rawaito a cikin Mustadrak, an Abi Huraira an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, yace: inna Allaha yab'athu li hadhihi al-umma ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha dinaha. Lallai Allah madaukakin sarki yab'athu, yana aikowa, li hadhihi al-umma, ga wannan al'umma, ala ra'si kulli mi'ati sana, bayan duk shekara 100 yana aiko man yujaddidu laha dinaha, wanda zai ƙara zuwa ya jaddada mata addininta. Irin mujahidai ko kenan, ko ba haka bane? Kaga cewa bayan shekara 100 zaka ga an samu wani zakakurin hamshakin malami da ya zo ya ƙara jaddada ilimin addinin Musulunci. Muna gane wannan da kyau ko? Yanzu muka ce ga irin su Shehu Usman Dan Fodiyo, kaga ai mujaddidi ne, ana kiransa mujaddidi ko? A zamanin su bayan shekara 100 sai ka ƙara ganin ga wani ya zo, bayan wannan sai ka ƙara ganin ga wani ya zo. To haka Allah yake bada mazaje da suke ma addinin sa hidima. Kaga wannan yana ƙara nuna mana cewa haƙiƙa wannan manhajin baya lalacewa, ba yana tabbata bane a wani zamani banda wani, kamar yadda malam waɗanda suke tsammanin haka kenan. Saboda haka kada ka ga kanka kai as-salafi ne, a sanda ka rasu Allah a lokacin kuma wani zai ƙara fahimtar da'awar salafiya kuma ya ci gaba da sami da suna. To me ya rage? Ai addinin ba naka bane, na Allah ne. Ba sani ba ko an gane. Mana sai ya ce mana na shida, ma rawahu al-Khatib al-Baghdadi fi sharaf ashab al-hadith min hadith Ibrahim ibn Abd al-Rahman al-Athri qala Ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce yahmilu hadha al-ilma min kulli khalafin adulu aw udulu. Ya ce wannan ilimin da kake gani daga dukkan waɗanda suka bari aka mayar da su, ma'ana suka maye suka zo baya, za su ɗau amintattu adilan mutanen za su ɗauki addinin. Ma'ana idan yau ba ni, amintattu da adilan mutane su za su nakalci wannan ilimin su kai shi su ƙara sanar da waɗanda ba su sani ba. Haka kuma Allah yake yi. An gane ko? Yanzu misali annabi ya kawo addini, su wane ne udul ɗin? Sahabban manzon Allah. Da sahabban manzon Allah suka shuɗe, suwa suka zo? Tabi'ai. Da tabi'ai suka shuɗe, suwa suka zo? Atba'u tabi'ina. To shine wannan ma'anar magana. Ina ba ta mun gane ko? To shine yake cewa yanfuna anhu tahrifal ghali, hakika suna kore ma wannan addinin juyawan alghalina, waɗanda suke wuce gona da iri, wantihalil mubtilina, da kuma wayan mabarnata. So a irin su Abu wane ne, menene, Abu Zaid As-Saruji ko? Ɗaliban da suke karanta muqama za ka ga cewa wannan littafin an yi ne kawai dan damfara da wayo. Idan aka zo ana so a cuce ka kuɗi, kawai a zo a karanta mashi, za a ɗabbaka karatun da aka yi. To kaga dukkan wanda yake tsammanin ya zo da wata barna, ya yi dabara, ya yi wayau, ya zo da barna ya sa cikin addinin, to Allah ya hora wa'innan mutanen suna ainihin aiki tukuru domin su ga sun kora wannan bata. Barnan da za a kawo ma addini sai sun kore shi. Wa ta'wilal jahilai, da kuma lalataccen fassarar jahilai waɗanda ba su san fassarar ba, sai su jinkirta fassarar su kawo wannan fassarar. An gane ko? Za ka ga akwai 'yan ƙalaƙato, muna ce musu 'yan wa'azin turmi, alƙusas kenan ko? Alƙusas za a zo a yi ta baku isa da waɗansu labarai na ƙarya. Ranar kawai za ka ji sun ce wasiƙan ladina kafaru ila jahannama zumara. Kaji Allah maɗaukakin sarki ya rubuta wasiƙa zuwa ga 'yan wuta. Bayan Allah ya ce wasiƙa an kora, wani gurbi sai aka ce an ce qutilal kharrasun, an tsine ma masu sai da karas. An san karas ko? Suna kira shi carrot. Wai qutilal kharrasun, an tsine ma masu sai da karas. Kaga wannan wani tawili ne da ma lalata ma'anar alqur'ani. Sai ga mutum ba zai je sana'ar sai da karas ba. Allah ya sauƙaƙe. To kaga wayannan Allah ya hore a duk zamani. Shi yasa aka tambayi Abdullahi ibn Mubarak, aka ce irin ku zakakuran malaman hadisi idan kuka rasiya kenan, sai yake cewa ai ko bayan mun mutu Allah madaukakin sarki yujaddidu li kulli, an gane ko, jilin man yujaddidu amra dinaha. Allah zai hore jahabiza zakakuran malamai da za su dinga wannan hadisan hidima. Kada ke tsammanin wai kai dan ka mutu kuma Allah ba zai kawo waɗanda za su yi ma addini hidima ba. Kalla, addinin ba naka ba ne, ai ba kai kadai aka ba, kai ma kyauta ne Allah ya maka, kuma sai kawo wanda zai ƙara mai kyauta kuma ya ci gaba ma addinin hidima. Malam sai ya ce as-sabi, dalili na bakwai, al-ikhbaru bi nuzul Isa bin Maryam alaihi salam, ba da labari akan saukarwar Annabi Isa. Fa yaqulu hadhihi at-ta'ifatu al-mansura hakiman bi shari'ati an-nabi sallallahu alaihi wasallam, zai jagoranci wa'annan jama'a da suka yi riko da sunna da shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqad rawa Muslim fi sahihihi an Abi Hurairah qala, haqiqa al-Imam Muslim ya ruwaito hadisi daga Sahih Muslim daga Abu Hurairah, an gane ko? Muslim ya ruwaito hadisi a sahihinsa daga riwayan Abu Hurairah qala, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah wanda raina ke hannunsa, la yushikanna an yanzila fikum ibnu Maryam, kiris gab ne ya kusa dan Maryam ya sauka a cikin ku. Ma'ana Annabi Isa dan Maryam ya kusa sauka a cikin ku. Hakaman, Mai hukunci, alƙali kenan, muqsidan kuma adili.